Wallahi al'azim, idan ya dawo ba da gwamna ba, ko da gwalangwam ya shigo, wallahi tallahi sunansa agola, domin jam'iyyar da ya Allah wadai da ita ne, jam'iyyar da ya tsine mata ne, ya lalata ta. Yau aka waye gari ko da wanne dalili ya dawo cikin ta, ai kaga imaninsa ba zai kai mutumin da ya rungume ta, ya sha daɗin ta, ya sha kuma ɗacin ta ba. Ran da duk kace wani na banza ne ko jam'iyya kaza ta lalace ka batta, to ran da duk ka dawo sunan ka makareci. Ran da duk ka dawo gare ta ka zama makareci ko kuma ka zama mayaudari. Mutane da suke binka za kuma su gane menene a gaban ka. Wallahi alazim, ba Kwankwaso ba, Gadon Baya ma ya shigo jam'iyyar APC na ciki. Gadon Baya nan nan ya shigo.
Alamun da ke nuna babu marhabin ga tsohon gwamnan har da gwamnan nashi. Yau, Alasan zai ɗora da sukar tasa. A wannan babin za ku ji kissar yadda Sardauna Alasan ya raɗa wa ɗan cikinsa sunan Kwankwason ya mai takwara a sadda suke ɗasawa a siyasa, da yadda daga baya ya ce wa ɗan cikin ya soke Rabu'un da ya raɗin sunansa. Amma ya ce yana da dalili. Alasan ya ma taɓo asalin shi da yadda ya yi ta yi iwa yana nufin yin gori. Akan kuwa ciyamiyar Tudun Wada Sa'ada matar soji, Sardauna ya ce an yi kwange wai a gun naɗinta 'yan Tudun Wada su ta yi su farka. Duka dai za ku ji su yadda ya yi da'awar shi. Sai ku samu guggurin ku hambuɗa ku saurare shi.
A misali ga waɗanda suke ma kallon kamar a'a, yau an baka Sardauna, wuri an baka Yarima, wani gurin an baka wai mai suna wai kai ne Dallatun Kan Giwa, wai menene yasa ne kake zakewa ma kake ta karɓan masarautu, kake karɓan sarauta tunda kai baka gada ba? To nakan yi wa mutane bayani su gane. Ga dai Akwai masu faɗa, ai baka gaji sarauta ba, me na ka je nan a baka sarauta, ka je nan a baka sarauta?
Masu faɗin haka?
Har wasu suke ganin kamar karawa kanka ado kake so ka yi. Ni adon da nake da shi na haihuwa, ubana Alhaji Ado da mahaifinsa Alhaji Garba da mahaifinsa kakan babana Alhaji Hassan da kakan kakana, duk na san su. Waɗannan hula biyar ɗin duka na san su, kuma wallahi azimu, kuma dukkaninsu kuma dukkaninsu a dausayin musulunci na same su.
Adon nasaba ne da Adon nasaba.
Kuma dukkaninsu babu ƙasashe. Sana'ar da suke yi da su suna yi ba sana'ar kasawa ba ce, ba sana'ar rago ba ce, sana'a ce ta masu arziki, masu dukiya ne suke wannan sana'ar. Saboda haka ni dan asali ne. Kuma a jihar Kano ne, ina so in gaya maka, da uwar da ta haife ni da kakana da kakan kakana da wadda ya haifi mahaifina da kakansa da kakan kakansa, wallahi al'azimu babu wanda ya tsallake daga nan, ba wanda ya tsallake ko zuwa Kacako. Daga Rano, daga nan in kai wajen nan, babu wanda ya tsallake boda ta jihar Kano. Ni dan jihar Kano ne usul. Kuma idan kana da labarin daular Kutumbawa a Kano, wadda su suka fara sarauta a nan gidan Rumfa, Rumfa ba Kutumbe ne, Na Guji Dan Tsamiya ba Kutumbe ne, Idris Dan Dariku ba Kutumbe ne, Muhammadu Rumfa ba Kutumbe ne. Kuma a tarihin sarautar Kano, in banda Ado Bayero, babu wanda ya gina musulunci, ya gina karatun zamani kamar Muhammadu Rumfa. To kakanin kakanin kakanina Kutumbawa ne. Saboda ka bani da haufi na magana mai asali na, amma na yadda in karɓi sarauta ne saboda na yadda sarautun da ake bani ana bani ne sakamakon ganin gudunmawar da nake bawa al'umma. In ka dawo kan Sardauna still Yakubu, in gado ake yi, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, da ba zai zama Sardauna ba, domin bai gadi sarauta mai kunne biyu ba. In ka je Katsina, Sanato Ibrahim Ida ya taɓa yin Sardaunan Kano, ai Sardaunan Katsina, a yau wazirin Katsina ne ma. In gado ne, ba dan rawar siyasa da ya taka ya zama sanata ba, ba zai zama ba. Haka idan ka tafi yanzu ka je misali hatta ko Gumel ɗin nan ka je, Sanato Wali, shi wanda ake ce mai Baban Beta, shi ne Sardaunan Gumel. In gado ne, bai gaji ba, inda gado ne ba za a bashi Sardauna ba. Idan ka je Ringim, Sardaunan Ringim a yau Badaru Abubakar ne, tsohon gwamnan jihar Jigawa. In gado ne, ba zai zama Sardauna ba. Idan ka je Dutse, Allah ya ji kan marigayi Bello Mai Tama, bai gaji sarauta mai kunne biyu ba. In gado ne, ba zai zama Sardauna ba. Saboda haka kasancewa ta Sardauna, irin wannan asalin da sarautar take da shi na a samu zakakuri dan asali wanda yake da kishin mutanensa, ita ta sa idan an bani, na yarda an bani abin da na cancanta ne. Mai girma Sarkin Daura a taro ya faɗa, ya ce wallahi azimi yau shekararsa 20 akan gadon mulkin Daura ba wata 4, ya ce bai taɓa yin naɗin da aka tara ɗan adam kamar wannan ba. A taron ya faɗa haka, ya ce Alasan Doguwa, Alasan Doguwa, ni sai yau ne ma na san ashe ƙwaryan nan a gurbin ta na aje ta.
Ya faɗa.
Wallahi azimu.
Na ce kawai wannan sojiya ta ba da mama, ta ba maza mamaki.
To wannan kuma na Allah ne, amma dai da kamar wuya, da kamar wuya.
Right Honorable Alhassan.
Ƙoƙarin kullun na kauce wa gaba da gaba ko faɗi in faɗa da wannan baiwa Allah da aka bata kantomancin ƙaramar hukumar Tudun Wada shine ina tuna kyawawan halayen mahaifinta, ina tuna yadda muka zauna da shi. Ai ba sa'ana ne na aihuwa ba, amma shi sa'ana ne a siyasance.
Mahaifinta?
Eh, domin yana shugaban ƙaramar hukuma, ni ina dan majalisar tarayya na farko. Mun yi siyasa da shi, kuma mutumin kirki ne. Wataƙila wani abu ma da nake so in baka gora yau ka faɗa musu, waɗanda suke ta ihun, suna ta ihu idan a sarife, basirarsu ta ɓace, su da ka taɓa su saboda siyasar ƙiyayya da hassada akan Alhassan Ado, cewa a'a, sun gaji da ɗan Doguwa ya ci gaba da zama ɗan majalisa, su dole sai an dawo musu da kujerar majalisar tarayya Tudun Wada. Idan su ya rufe, basirar ta ɓata, sun mai da siyasar ta ƙiyayya da gaba. Yanzu a cikin ruwan sanyi, ba ɗan majalisar tarayya ba ma, Kwankwaso ya ba su shugabar ƙaramar hukuma yar Doguwa. Wallahi billahi azimu, ubanta mahaifi Alhaji Audu Mai Jama'a ɗan Riruwai ne. Lokacin muna haɗa a Tudun Wada Local Government, aiki da ya kawo shi dogo Tudun Wada headquarter ta ƙaramar hukumar Tudun Wada. Saboda haka kaga kana neman ɗan majalisa a cire daga Doguwa, to shugaban ƙaramar hukuma ma ɗan Doguwa ne, wallahi.
Ka kafa ka je ka tono mata wani abu da kuma za su ce ta sauka daga
Ai ba dogon tarihi nake bayarwa ba, ba magana wai kakanni nake faɗa ba. Uban da ya haifi wannan yarinya, baiwa Allah, ba na son in yi wani fito na fito da ita. Ubanta Alhaji Audu Mai Jama'a mutumin kirki ne. Na yi tarayya da shi, yana shugaban ƙaramar hukuma, ni ina dan masu tarayya. Wallahi al'azimu dan Doguwa ne shi. Ubansa mahaifi har sarki Riro yayi.
Don haka ita ba indigene ba ce.
To kaga masu cikiyar a basu kujerar dan masu tarayya, ga Kwankwaso ya ƙwace ta local government ma.
Na ce ita ba indigene ba ce ta Tudun Wada kenan.
In iya tunanin za a duba tarihin ta, tunda uba ne kawai hula ɗaya, ba yar Tudun Wada ba ce, yar Doguwa ce. So yanzu kaga da ɗan majalisar tarayya da suke magana da shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, duk yan Doguwa ne.
Da wannan bayanai naka ya nuna shigowar Kwankwason dole ta yi muku illa, tunda zai shigo da gwamna.
Zai shigo da gwamna.
Mai wannan buwayar da kake magana a tsarin mulkin ƙasa.
Ko tsarin Mulkin ne ya kawo haka.
To kaga illa kenan da kila manya suke hangowa.
Duk yunkurin da zaka yanzu na gyara tsarin mulki din ba zai yiwu ba, domin sai ka koma majalisun jihohi. In mun gama duk abin da zamu yi a tarayyar Najeriya da mu da sanatoci, to sai kun samu kashi 2/3 na tarayyar majalisun jihohi sun amince. To duk ɗan majalisar da yake jiha kuwa, in dai yana da gwamnan jam'iyyarsa, to sai abin da ya ce.
Ka yadda kenan shigowa Kwankwason zai iya haifar muku matsala, tunda zai shigo da gwamnan da yake da waɗannan ƙarfin iko a hannun shi.
A'a, ai ba zai haifar da matsala ba idan ka yi imani da Allah. Da gwamna na iya haifar da matsalar a ci zaɓe ko a faɗi, da yanzu Abba bai shiga ba. So duk abin da zaka faɗa akan gwamna, to wannan hurumin na Allah kar ka shiga, domin na ga inda gwamnan kirikiri da ikon da komai a hannunsa ya faɗi, ba guri ɗaya ba guri biyu ba. Amma wannan barazanar da zaka gani a matsayinka na ajizi akwai, kowa zai ga wannan akwai barazana da gwamna sai abin da ya ce. Amma wai gwamnan ya ce sai shine zai yi komai, to wannan kuma zai shiga hurumin da nake zaton ba nasa ba ne. Yawa.
Ko yanzu ba Ganduje kuke wa biyayya ba?
Ya ba na mai makauniyar biyayya. Ko Ganduje ya san ni ba makahon mai bi bane, ina bisa saboda ina dalilan biyayya gare shi, domin yana kallon mutunci na. Ganduje yana bani haƙina, idan ta same ni zai tsaya a yi da shi, idan hidima ta same ni zai zo a yi da shi a gidan nan, saboda mutuntaka da take tsakanina da iyalan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, saboda darajar da yake iya bani ta mutum wanda Allah ma ya yarda a karrama mutum, a girmama mutum, da kuma irin yadda mu'amalarsa take da mabiyansa. Shi shugaba ne, amma ba shugaban da zai ɗauke ka wofi ba, shugaban da zaka bashi haƙƙinsa ne shi ma ya baka naka. Iyalinsa, mai girma matar tsohon gwamna, ita ma haka take mu'amala da 'ya'yanmu. Saboda kyakkyawar mu'amalar ta sa a gidan nan akwai 'yata mai sunan Hafsa, kuma wallahi al'azimu gwaggwa matar gwamna Abdullahi, ran da aka zo sunan Hafsa, wallahi al'azimu sai da ta sallaba garba a gidan nan tun ƙarfe 11 Na safe.
Na safe.
A gidan nan akwai wadda na sawa sunan tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, tun yana gwamna na sa. Shi ma ran da za a yi sunan sai da ya shigo gidan nan, shi bai kai sallar magariba ba, amma ya zo zama daidai misalin da za ka yadda cewar ka faranta masa kuma ya mutunta abin da ka haifa ka sa masa sunansa. Wallahi lazima a gidan nan akwai ɗan da na sawa suna Rabiu, da na yi wa gwamna Rabiu Kwankwaso text message na ce ga yau matata ta aihu, na sa mata suna Rabiu.
Saboda kai.
Saboda kai. Ai text ne masa. Wallahi billahi azim har yau bai ga text ɗin ba, bai ce Allah ya raya ba.
Tun yana gwamna?
Tun yana gwamnan, kuma har yau bai ce ba mu haɗu da shi ya ce an sami yaro Allah ya raya ba. Ballantana ma in tanin bari ya zo ya ga yaron ko ya sa masa albarka na mutunta.
Ya ce ina takwara.
Ballantana ce ina takwara, duk wannan babu. Da na ga abin ya zama zancen banza, da aka kwana biyu na ga harkar na akwai wulakanci a cikinta, na samu mahaifina muka shawara, na ce to a canza masa suna Rabiu, sunansa Muhammadu. Yanzu in ka shiga gidan nan ka ce da shi Rabiu, zai ce ba sunan Rabiu ba. Wallahi tallahi.
Ka fasa daga sunan nashi?
In kana so yanzu a kira yaron ka ce kai Rabiu, zai ce kar ka saki ya Rabiu.
Amma sabo huɗu ba ne.
Sabo huɗu ba, yanzu sunansa Muhammadu.
Saboda Kwankwaso bai maka text.
A saboda Kwankwaso bai mutunta girman da na bashi ba. Ai girmamawa ce, martabawa ce. Yanzu ko kai yanzu ni da kai din na matsayin mu na abokai, shin wani ba zai iya girmama ɗan uwansa ya ce bari in sa mai takwara ba? Al'adar mu ce ta Hausa da Fulani, ko ba haka ba?
Ana yi.
Kwankwason nan dai ko Guru Maharaja ne na ce na sa masa sunan ɗana saboda ƙauna muna tare, ai ya kamata ko bai ce na gode, bai ce Allah ya raya. Ni ina gaya maka ne, wallahi al'azimu bai taɓa cewa da ni Allah ya raya shi ba. Kuma text ne masa, kuma dama yawancin magana da nake da shi a wannan lokacin text muke yi. Bai cika ɗaukan waya ba shi, amma in dai ka mai text, wallahi zai baka ansa. Text ne masa kamar yadda saba yi masa text cewar yau matata ta haihu kuma na sa mata sunan ka, sunan Rabiu. Wallahi azimu har yau bai ce Allah ya Rabiu ba. Ballantana in tunanin wai bari ya zo gidan nan wai ya gan shi. To dan me zan bar sunan, tunda akwai ba haramun ba ne in ka ce Muhammadu, in ka ce Rabiu ya koma Muhammadu, amma dai ai inkiya da sunan Rabiu irin nasa, to ba za a ƙara yi ba.
Ka fasa, ka
Na fasa, ba zan ba, tunda dai akwai sunan da za a kira shi da shi, shi ma ya halatta shi a ce masa Rabiu, wannan ku sunansa Muhammadu.